Hukumar gwamnatin tarayya guda mai shugabanni biyu, kuma dukansu kowa na iƙirarin shine halastaccen shugabanta. A ranar 27 ga Yunin shekarar 2026, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ayyana naɗin Abdulrazak Namdas matsayin sabon shugaban hukumar kula da inganta yankunan iyakokin Najeriya, wato Border Communities Development Agency. Har ma takardar naɗin ta ce shahararren ɗan jaridan da ya koma siyasa, wato Abdulrazak Namdas, ya kama aiki a hukumance nan take. Ya je ya maye gurbin Dr. Dakorinama Alabo Joji a matsayin babban daraktan wannan hukuma da ya murabus domin tsayawa takarar gwamnan jihar Rivers. Sai dai wani abin mamaki shine, bayan miƙa wasiƙar ajiye aiki nan take, Mr. Joji bai bar zuwa aiki ba a matsayin babban daraktan hukumar, bai daina halartar taruka da sunan hukumar ba. Kai, hatta masu kula da shafukan sada zumunta da shafin intanet ba su cire hotonsa da sunansa a matsayin shugaban hukumar ba. Ikon Allah. Wani abin mamaki ma shine, a ranar 9 ga watan Yuli, wato kwanaki 12 bayan gwamnatin tarayya ta bayyana naɗin Abdulrazak Namdas a matsayin sabon shugaban hukumar, Dr. Dakorinama Alabo Joji ya je ya gana da ministan kuɗin Najeriya Taiwo Oyedele domin neman a bashi kuɗin ayyuka a hukumar, duk da cewa ya bar muƙamin kuma gwamnatin tarayya ta ayyana Abdulrazak Namdas a matsayin sabon jagoran hukumar. Joji ya ƙiƙashe ƙasa, ya ce shi fa ya janye daga neman takarar gwamnan jihar Rivers a jam'iyyar APC tun kafin a yi zaɓen fidda gwani. Har ma ya ce gwamnatin Najeriya kuskure ta yi wurin naɗin Abdulrazak Namdas shine shugaba sahihi. Sai dai Bayo Onanuga, mai magana da yawun gwamnatin Najeriya, ya ce a'a Joji, ba kuskure muka yi ba. Abdulrazak shine halastaccen shugaban hukumar kula da inganta yankunan iyakokin Najeriya, BCDA. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Yanzu wane ne sahihin shugaban hukumar kula da inganta iyakokin Najeriya? Joji ya ce shi ne, gwamnatin Najeriya ta ce ba shi ba ne. Wanne ne ba wanne ne ba? Najeriya ƙasar mu ta gado.